Imam al-Bukhari ya ce za a zo a yi jika, mutum mai shekara 20 zai yi jika. Ai akwai zamanin da zai zo mai shekara 20 zai yi jika. Mai shekara 20 ba. Da haka kai kana wayo, kai kana cewa kai ba za ka yi aure da wuri ba, ba wayo ba ne. Amma kuma ko ba ka yi aure ba, akwai gaggagaggan malamai. Wata rana in ina nishaɗi zan zo in jera muku. Akwai malamai sun fi 60 wanda zan iya jera muku su, ba su taɓa aure ba har suka koma a duniya, kuma littattafansu ya shahara a duniya. Saboda haka aure, idan mutum zai kama kanshi ko bai aure ba, babu laifi. Idan mutum kuma zai kama kanshi, to in ba zai iya kama kanshi ba, Allah ya ce to yayi aure. Allah ya ce don in yana da talauci yana so yayi aure.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Na'am.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Na'am.
والله واسع عليم.
Alim. Wannan ayan shine ya magana da mutanen duniya. Duk wanda bai yi aure ba yana so ya yi aure saboda ya kare kanshi daga sha'awa, kar ya je ya afka ya yi laifi. Ya yi azumi, ya yi azumi, amma dai abun yana damunsa. Ya sha tap tap na likitoci, abun yana damunsa. Ya yi azumi, ya yi sitatu Shawwal, ya yi Alhamis da Monday, ya yi azumi na taɗawa'i, ya yi azumin Annabi Dauda, duka sha'awar nan bai daina ba. To sai ya ce bari ya yi aure. To in zai yi aure, Allah ya ce ko bai da kuɗi, in kun yi mishi karo karo, kuka tara mishi, aka ɗan sama mishi wata gyaran malam, yi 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 yi, aka yi yi yi, aka kai masa, masha Allah, shikenan. To sai ka ga kuma addini na tafiya ram. Allah ya muku albarka. Da haka ko mutum bai aure ba, kar ku zarge shi. Akwai waɗannan, haka akwai mata, akwai wanda Allah bai sa za su yi aure ba har su koma ga Allah. Duka wannan shari'a, in dai mace za ta kame kanta, wannan babu laifi. Haka in namiji zai kame kanshi, kar ku zarge shi. Akwai wani malami, babban malami ne na duniya. Wallahi ranar da aka kawo mishi aure, yi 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 yi, aka kawo mishi, ana aje amarya, kawai ya je baje littattafai zai duba. Amarya ta ce ta dinga fele dai, ka gane irin abin da amarya ta dinga dan nuna masa irin gashi nan dai tana so ta yi attracting din shi. Sai ya buɗe littafi, ya buɗe littafi, ya ce kai, ni fa in auren ne zaki zo ki dame ni da wani abu, ni na fasa, na kashe auren. Bai ƙara yin aure ba har ya koma ga Allah, ya rabu da ita. Babban malami ne, in na zo zan baku laba adireshin shi da littattafan da ya yi a duniya. Akwai wani kuma shi da kanshi yake dafa shayi da yawa ya ajiye a bokati, kama a flas zan faɗa kenan a zamanance. In ya je kawai shi ke ne ɗiba yana shan kayansa kawai, yana bincike. Ya ce shi aure ma zai ɓata masa lokaci. Shi ma zan zuwa buga muku littattafansa kamar guda 5 in zuba muku. Saboda haka akwai mutane da yawa wannan in mun fanno fannin nan, don mutane waɗansu idan ba su yi aure ba, akwai masu waɗansu su ce wai a aljana ne, yar bakan aljana ne, ga ta nan tana ɗan zazzare ido kusa da ke. A to in Allah bai yi lokacin aure ba kan ai ba za a yi ba. Aljanna gaskiya ne, akwai aljanu da mu da su a sakalai ne, dalilin su ne mu da dalilin aljanu da mutane ne aka yi aljanna. Ba yi aljanna saboda tinkiya ba, ko saboda akuya ba, ko saboda bala ko bewa ko negge. Ɓe waɗayi janna ngam dalila e yimɓe ɗo, ko irin wato dabba iri ɗo kala negge, bewa, bala, geloba pat. Wato ba yi aljanna saboda waɗannan ba, an yi aljanna ne saboda a sakalaini, shine ni da aljannu, mu da aljannu. Kun gane Hausa na ko?